الحديث 28 عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. فقال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يئش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. Wannan hadisi na 28 an karɓo daga Abu Najih. Abu Najih shine al-Irbad ibn Sariya. Yace wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan, annabi yayi mana wa'azi, wani wa'azi mai muhimmancin gaske. A wata riwaya mau'izatan balighatan, wa'azi mai isarwa, wa'azi mai gamsarwa. Annabi ya kasance yakan yi wa sahabbai wa'azi daga lokaci zuwa lokaci idan bukatan haka ta kama. A wata riwaya ta hadisin aka nuna wannan wa'azi annabi ya yi musu shine bayan sallan asubahi. An kammala sallan asubahi sai ya waiwayo yana musu wa'azi. Wani lokacin idan ya so ya musu wannan wa'azin yakan hau kan mimbarin juma'a dan ya faɗakar da su. Dan a nuna maka ba wai sai juma'a ba ne kawai ake hawa mimbari. Duk lokacin da buƙatar ta kama zaka faɗakar da al'umma ka hau mimbari kai inna alhamdulillah dinka. Sai ce wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wa'azi wajilat minha alqulub, wadda zukata suka tsorata wato minha daga wannan wa'azin, wa zarafat minha al'uyun, haka idanu suka zubar da hawaye a sakamakon wannan wa'azi. Wato wa'azi mai tasiri kenan wanda ke ratsa zuciya, ya sa su suna wato kukan zuci, suna kukan idanu kuma. Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce da shi ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi da kake mana kamar wa'azin mai ban kwana, ba mu labari idan Allah zai karɓi rayuwanka ne. Wato sun ji wa'azin ya ratsa su, yadda yake nuna musu takaicin aikin sa, yadda yake nuna musu lagwadar da ke cikin aikin da'a. To shine suke jin kamar ma wato kalma ce ta ban kwana yake musu, irin yadda yake musu wa'azi. Ka annaha mau'izatu muwaddi fa ausina, to kai mana wasiti, kai mana wasiti da yin rikon wani abu wanda zai tara mana alkhairin duniya da lahira gaba ɗaya. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum 'abdun. Usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum 'abdun. Da me yawa ce su ababai nawa? Eh, na farko shine ne taqwallahi, na biyu ba asamu wa ta'a, duk abu ɗaya ne. Ya umarce su da ababai guda biyu ne. Usikum bi taqwallahi, ina muku wasiki da taqwa, da jin tsoron Allah. Taqwa ko shine kiyaye dokokin Allah ta'ala. Was-sam'i wat-ta'a, kuma ina muku umarni da ji da bi, ku ji ku bi. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne ya zama shugaba gare ku, ya zama sarki gare ku, to lalle ku ji abin da ya faɗa, ku yi biyayya dangane da umarninsa, matuƙar bai saba ma Allah ba, matuƙar bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsari kenan na shugabantar al'umma. Lokacin da duk aka ce ga wani mutum an sa shi ya zama shugaba ga al'umma, a musulunci wajibi ne al'umma su yi masa da'a. Sai fa in yayi umarni da sabon Allah to sai su ƙyale shi, ba za su bi shi ba cikin abin da ya umarni da shi na sabon Allah. In ya umarni da sabawa manzon Allah sai a ƙyale shi. Sai duk yadda muke ƙaunar ka, son da muke wa annabi ya fi naka, don haka ba za mu ƙyale umarninsa ba don mu karɓi naka. An fahimta ku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man ya'ish minkum, lalle wanda duk ya rayu a cikin ku rayuwa mai tsawo, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannan zai ga saɓani mai yawa. Wannan kamar annabi na ba su labarin rarrabuwa da al'ummar musulmi za su yi tun kafin abin ya faru, cewa cikin ku duk wanda ya dogon kwana zai zo ya ga saɓani mai yawa cikin al'umma. Don haka menene magani, menene wato rigakafin da ya kamata a baka Kafin ma sabanin ya zo, menene maganin sabanin da zai fitar da kai daga cikin saɓani? Shine sai fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Da mutane sun yi saɓani, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ku rabu da kowa, fa alaikum bi sunnati, ku dai ku riƙe sunnata. Wanda duk ya riƙe sunnar ku bi shi a tafi tare, wanda duk ya rabu da ita ku ƙyale shi. Fa alaikum bi sunnati, to lalle ina umarnin ku da riƙe sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi na masu shiryarwa. Su wanne halifofinsa? Abubakar Siddiq, Umar Ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Wannan su ne halifofin Annabi. Duk mulkin da ya biyo bayan wannan sunansa mulki, ba a kiransa da suna halifanci. Wannan mulkin su ya sha bamban da sauran, don su khilafa ne na nubuwa, halifantar Annabi suke yi, sauran ko mulki kawai suka yi. Kaga wannan ya sha bamban da wancan ke. To shi yasa waɗansu suke tsayawa akan waɗannan su ne halifofi. Idan ka lissafa shekarun da suka yi gaba ɗaya, za ka samu shekaru ne 30 su duka. To wannan shekaru 30 din dama Annabi ya ce su ne lokaci na halifantar annabta, lokacin khilafa na nubuwa kenan, shekaru 30. Yace daga baya kuma sai Allah ya mayar da abin ya zama mulki ga wanda ya ga dama. To a tarihin sai ka samu waɗannan sahabban guda huɗu su suka mamaye wannan shekaru 30. Waɗansu malaman tarihi suka ce a'a, waɗannan sahabbai guda huɗu sun mamaye shekaru 29 ne da wata 6 ko da wata 8. Alhassan ibn Ali, bayan Ali bin Abi Talib ya kau, shi ya zama halifa. To shi kuma yayi wata 6 ne ko wata 4 ne, shi ne dai cikon wannan shekaru 30 din. To da ya ga rigima ta yawa, sai ya sauka daga shugabancin ya bar ma Muawiya, ya ce Muawiya ya je ya riƙe dan a zauna lafiya. Ta ji masu yi dan Allah kenan. Shi aka yi wa baya ya ce ya haƙura, tunda ya ga dai kan mutane ba za su haɗu a kai shi ba. Ga yana da abokin takara, ya bar wa wancan abokin takaran, shi ya zo ya yarda ya masa biyayya a tafi. Ba kan hanyar aljanna ake ba, dan me za a tsaya ana rigima shugabanci? Za a aljanna aka ana rigima. To saboda haka sai waɗansu suka ce wannan idan ka haɗa har da wannan watanni da Hassan ibn Ali ya wata 6 ne wata 4 ne, idan ka haɗa da nasu da waɗancan shine za ka samu shekaru 30, shi ma sai zanto na cikin khulafa rashidin. Amma wannan wata magana ce cikin maganganun malamai. Saboda haka ya ce ku riƙe sunnar halifofi na ar-rashidin masu shiryarwa, al-mahdiyyin ababan shiryarwa, abdu alaiha bin nawajib, ku riƙe wannan sunnata wa bin nawajib da haƙoranku, wa iyyakum wa muhdathatul umur. An-nawajib su ne haƙoran da muke kiran su fikoki idan an tashi fassarar Hausa, domin galibin dan adam yana yin haƙora ne 32. Galibin dan adam wani ya iya fin haka ko ya kasa kaiwa haka, amma dai mafi yarin jaye cikin mutane su ne masu haƙori 32. To biyan nan na farko na gaba, na ƙasa da na ƙasa, na ƙasa kai da na sama, su ne Laraba suke kiran su as-sanaya. As-sanaya biyun farko na sama da na ƙasa, as-sanaya. Daga nan sai ɗaya a gefen dama na ƙasa da na sama, da kuma ɗaya a gefen hagu na ƙasa da na sama, su kuma ana kiransu ar-ruba'iyya. Ar-ruba'iyya mun samu nawa kenan? Ya shida, takwas ba. Ya kuke kirgen bibi da ba uku uku da kuke? To daga nan gurin sai mai bima wannan a gefen dama ƙasa da sama, da kuma mai bima wannan a gefen hagu ƙasa da sama, su ne ake kira annawajiz, ko ka ce al'aniyab ko ka ce annawajiz. Galibi idan ka tashi riƙe wani abu da ƙarfi ba ka so a ƙwace maka, ko kana so ka buɗe wani abu mai ƙarfi da haƙoransa, da su kake amfani don sun fi ƙarfi. To su ne annawajiz. A cikin waɗansu dabbobi akwai wanda suke farauta da irin wannan. To shine Annabi ke cewa dukkan cikin tsuntsaye wanda yake da naf, a wato cikin asiba, dukkan wato dabbobin daji, duk wanda yake da naf, yake da wannan al'aniyaf kenan, to haramun ne cin namansa, saboda yana farautar mutane haka da ƙarfi.
Yana farautar wani ya mayar da wani abincin sa kenan. To ba za a mayar da shi abinci ba shi kuma. Sai dai idan zai cuce ka ka kashe shi. To sauran haƙoran da suka rage, idan kuka lura yanzu mun samu 10 nawa kenan? 12. To sauran 10 da suka rage na dama da 10 da suka rage na hagu, to su ne ake kiran su al-adrar. Al-adrar a larabci. To a taƙaice dai yanzu ne mun gane me annawajiz. Abdu alaiha bin nawajiz. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Lalle ku kiyayi muhdathatil umur, fararrun al'amura, waɗansu al'amura da aka kago su wanda da can babu su a farkon musulunci. Fa inna kulla bid'atin dalala, domin kowace irin bid'a bata ne. Wato babu wata bid'a wadda take kyakkyawa, dukkan bid'a bata ne. Sai dai kawai a ce wata ta fi wata girma, wani batan ya fi wani batan girma, amma dai dukkanin su bata ne. Babu wani aiki da zaka yi na bid'a ka kusanci Allah da shi ko Allah ya baka lada, ba zai yiwu ba. An gane ku? Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya ruwaito shi da Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. To kaga wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da suke nuna wajibcin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi ya ce alaikum bi sunnati. Lafazin alaika kuma ism ne, ismul fi'l ne, ismu fi'l al-amr. Wal fi'lu min asma'ihi alayka wa hakaza dunaka ma ilayka, kamar da Ibn Malik ya faɗa. Idan kace alayka ko kace ilayka ko kace dunaka, duk ma'anarsa dai riƙe wannan abin. Allah ya ayyuhal ladzina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum, yani i'tanu biha. Ku kula da kawunan ku, ma'ana ku himmatu wajen gyara kawunan ku. To haka na annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Mai tambaya zai iya tambaya cewa shin akwai bambanci tsakanin sunnar annabi da sunnar halifofi masu shiryarwa? Ko duk ɗaya ne? Annabi ya ce alaikum bi sunnati, bai tsaya nan ba sai ce me? Wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Yanzu da aka samu sayyidina Abubakar ya ba da fatawa wadda ta saba wa dukkan sauran sahabbai, ko Umar ya ba da fatawa ta saba wa sauran sahabbai, ta sauran sahabbai za a ɗauka ko ta Umar ɗan Khattab? Shin ana nufin waɗannan halifofi masu shiryarwa abin da kansu ya haɗu a kai, ko kuma abin da kowa ya ba da fatawa a karan kansa daidai yake da a ce annabi ya ce dole ne a bi shi? Abin da kansu ya haɗu a kai. Waɗannan sahabbai guda huɗu idan kansu ya haɗu a kan mas'ala ta addini, to ba za ka ga ta saba wa nassin alqur'ani ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa aka ce abi sunnar annabi kuma abi sunnar su. Amma idan Abubakar kaɗai ya ba da fatawa, ko Umar kaɗai ya ba da fatawa, ko Usman ko Ali kaɗai ya ba da fatawa, wannan dole sai an gwada, sai an gwada ta da nassi, ta dace shi kenan sai a bi. Amma kansu ya haɗu, to da wuya ka ga cewa sun saba ma nassin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin.